Ya kamata mu gaya ma kanmu gaskiya. Babu maganar a ce wai laifin talakawa ne, laifin shugabanni ne, domin Allah ya aiko shugabanni ne kamar yadda ce illa li yuta'a bi iznillah. Allah ya aiko manzanni domin su faɗa a yi musu biyayya da izinin Allah. Idan an ce a'a, ai laifin talakawa ne, to a cikin laifin talakawan yanzu, talakawa ne suka kafa national brand wanda aka yi development menene suke kira made in Nigeria, hukumar ƙarya da aka gano kwanan nan? Shin talakawa ne ko 'yan jam'iyyar adawa ne suka karanta Presidential Foreign Intervention Fund? Shin talakawa ne suka ƙirƙiro wannan hukumar ta ƙarya aka ringa satan kuɗin mutane daga ciki? Shin talakawa ne ko 'yan adawa suka ƙirƙiro FCT, wata hukuma da aka ƙirƙiro da suna FCT Foreign Agency for wani abu? Hukumomi fiye da huɗu aka bankaɗo na ƙarya an sani. Shin waɗannan hukumomin da aka ƙirƙiro, mu tsaya mai adalci, shin Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shi ya ƙirƙiro su? Shin a cikin 'yan adawa na ƙasa su suka ƙirƙiro su ko a ƙarƙashin wannan gwamnatin aka ƙirƙiro? Ya kamata mu yi adalci, mu gaya ma shugabanni abin da ya kamata a yi gaskiya. In an ce a zaɓi gwamnati, to a zaɓi mutumin kirki, mutumin ƙwarai wanda zai kamanta adalci, ba wanda ba zai kamanta adalci ba. Ai Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda ya magana a Kiristoci da sauran abokan zamanmu, haka nan a shugabanci: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tubarru wa tuqsidu ilaihim. Allah bai hana ku yi biyayya ga waɗanda suka tsaya da gaskiya, suka tsaya akan addini, suka tsaya ba su zalunce ku ba, ba su fitar da ku daga cikin gidajen ku ba. Waɗannan ku bi su, ku yi musu abin da ya kamata, ku kyautata musu. To a 'yan siyasa, talakawa, ya kamata al'umma ta san mutumin ƙwarai ake zaɓe, ba addini ba. Mutumin ƙwarai ake zaɓe, ba ƙabila ba. Mutumin ƙwarai ake zaɓe, ba yanki ba. Mutumin ƙwarai ake zaɓe, ba jam'iyya ba. Wannan shine maganar gaskiya. Amma mutane ba sa iya faɗin gaskiya, wai a ce laifin talaka ne. To me laifin talaka akan wannan? Wasu malamai na magana wai in ka zo ƙasashe irin su Saudiya, za ka ga limami ran Juma'a ya miƙe a huɗuba yana yaban shugaban ƙasa, yana mishi addu'a alhairi. Wannan gaskiya ne. Amma sai ku faɗa wa mutane, za ka yi tafiya tun daga Dammam ka je Riyadh, ka tashi daga Riyadh ka zo Madina, ka je Makka, ka je Jidda, duwatsu ne suke da su babu iyaka, amma babu inda motar ka za ta lalace minti 30 baka samu rescue na gwamnati ba. Babu inda kake fargaban ka ga wani abu, sai dai kai fargaban ka haɗu da wata dabba. Akwai inda ma za ga an sa signboard, daga nan kilomita kaza ba maciji ba kunama, an yi feshin maganin su. Kana iya yin shimfiɗarka da iyalinka ku yi picnic a gurin. Mu a Najeriya haka ne? Su da suke ma shugabanninsu addu'a na ƙwarai, shin ana ɗauke musu wuta kamar yadda mu a ƙasar mu ake? Su da suke ma shugabanninsu addu'a na ƙwarai, shin suna da health care cikakka ko ba su da shi? Baƙo ma in ya shigo da inshora rashin lafiya, za a kai shi asibiti, za a mai duk abin da ya kamata. Amma mu fa, matarka ta haihu sai ka siyo reza, sai ka siyo abin da za a haska, sai ka siyo kaza. Likitoci babu wadatattu, ba a biyan su yadda ya kamata. Ai in mutanen Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa sun yi ma shugabanninsu addu'a, wannan daban, sun ga zahiri adalci. Mutum ya je ƙasashen ya gani, hatta abincin da ɗan gidan yari ke ci a Najeriya wani kansila bai iya ci. Talakawa ko dama ba maganan su iya cin wannan. Saboda haka dole su ma shugabanninsu addu'a na ƙwarai, dole su ma shugabanninsu addu'a a bainar jama'a ba shakka, saboda me? Suna yin abin da talakawa ke amfana. Kai tafiya kilomita 1000 ko a Saudiya ko a Dubai ko a Oman, ba za ka ga rami ba. Mu haka ne a Najeriya? Ka je asibiti, likita zai ganka, zai taimake ka nan da nan. In makaranta ne, firamare, sakandare, jami'a, kyauta ne. Haka duk 'yan ƙasarsu suke. Abubuwan da yake nasu ne, damansu ne, ana kare musu martabansu, ana kyautata musu, ana musu abin da ya kamata. A Saudiya mutum zai iya shiga masallaci na anguwa ya ji zafi ya fita, ya ce amma fi mu kai kawai sai ya fita. Ba AC sai ya fita, ba zai sallan ba.
Mu a Najeriya, mai AC wai mai jin daɗi ne, mai kuɗi ne shine ke da AC. Ka zo irin su Saudiya, kowa a Saudiya zai iya cin kaza, kowa zai iya cin shinkafa basmati, kowa zai iya zama a cikin AC, ya kwana a AC, ya tashi a AC. Dole su ma shugabanninsu addu'a na gaskiya, na ƙwarai. Mu haka muke? Babu yanda za a yi mutum ya zalunce ka a ce wai ba za ka faɗi gaskiya a kan shi ba. Babu wannan. So da haka ya kamata shugabanni su sani, ya kamata malamai su sani, wallahi annabawa sun zo domin gyara al'umma ne.